Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 0 0 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyan mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, sakamakon tambayoyi da suka taru suka yi wa malam kayi bayanai akan abin da ya shafi wato masturbation da illolin da yake haddasawa da kuma abin da ya shafi wato alaƙar da take tsakanin shafa aljanu, wato jinnul ashik ko jinna ashika, da kuma mai aikata istimna'i, ko kuma waɗanda ma baya aikata istimna'i kuma Allah jarabe shi da matsala ta jinnul ashik ko jinnul ashika. Malam, wani abu ne ya kamata a yi? Kuma mun ji ka ba da addu'o'i, to ta fuskan magani fa a ashabu wannan ba ta ya za a yi? To sai na ga ya dace na amsa wannan tambayoyi da ake yi ta hanyar wasafa muku wasu wato mukawwinat, abubuwan da za a haɗa, mutum ya haɗa da kansa. Idan kuma yana son haɗaɗɗe, gashi insha Allah ta'ala ƙarshen wato bayani zan nuna muku magungunan kowane irin nau'in aljani, jinna ashik ne, jinna ashika ne, nau'in duk wani nau'in aljani, in Allah da wannan magungunan da za mu nuna muku, biznillahi ta'ala za a samu nasara in Allah yadda. Idan kuma mutum na so ya haɗa da kansa, zai iya haɗa, ba matsala. Wato ilaji jinni da ashik bil ashaf, wato magani ko waraka da izinin Allah na abin da ya shafi wato jinnul ashik da wato ashaf, wato ganyayyaki ko kuma tsirrai. Hunaka iddat la ashaf, akwai wato yawa yawan tsirrai, tastakhdam fi ilaji jinnul ashik, da ake amfani da su wajen warkar da jinnul ashik. Wa min hadhihi al-ashiya, yana daga wa'annan wato magunguna, mayali abin da zai biyo. Na farko akwai arrihan, na biyu akwai abin da ya shafi wato usbatul ausij, na uku akwai azzafaran, na huɗu akwai albabnaj, na biyar akwai yansun. Wannan su ne a taƙaice. To ta yaya za a yi amfani da waɗannan abubuwa, yan uwa masu albarka? Ku bi mu. Amma kafin mu ɗora, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun kawo abubuwa guda uku akan abin da ya shafi wato ilajin jinni ashik bil ashaf. Kamar raihan, idan aka same shi za a yi amfani da shi ne akan ɓangaren abin da ya shafi kamar sihiri ko korar shaiɗanu, ta hanyar niƙa shi, a haɗa shi da usbatul usud, a haɗa shi, a kwaɓa shi, ko dai a dafa shi da ruwa ana sha, a sa zuma, ko kuma a kwaɓa shi a zuba shi a cikin zuma kamar yadda muka haɗa wannan haɗin. Wannan duk wani matsala jinnil ashik, bi iznillahi ta'ala za a samu lafiya in Allah da, namiji ko mace. Kuma za a sha ne sau biyu a rana, safe, dare, bayan an ci abinci, tsawon kwana 4 ko sati ɗaya. Sai abin da ya shafi sai za'afaran. Za'afaran kowa riga san shi, shi ma nau'i uku ne: akwai ganyensa, akwai garinsa, akwai kuma abin da ya shafi wato mansa. Ga ganyensa yadda yake, Ga kuma yanayin mansa, ga kuma yanayin wato ganyensa. Idan aka same shi, za a sami aƙiru ƙarha, a samu tutul hindi, a samu abin da ya shafi wato ganyen na'ana'a da kuma ganyen ko kuma shajaratu Maryam ko kuffu Maryam. Za a haɗa waɗannan abubuwan a niƙa ko a daka, wato a haɗa shi, shi ma nau'i biyu ne. Imma a yi amfani da shi ta hanyar wato sarrafa shi kamar yadda muka sarrafa wannan. Wannan shi ma kuma mai da shi ruwa, wato duk wani nau'in jinnil ashik ko shafa aljanu ko sihiri ko sammu ko tsafi, wannan maganin sabida abin da ya shafi wannan matsala ta jinnul ashik da izinin Allah. Shi kuma ana raba wannan robar gida biyu ne, rabi da safe, rabi da dare. Yana da tasiri sosai akan abin da ya shafi duk wata matsala ta jinnul ashik ko kuma shafa aljanu gabaki ɗaya. Kuma ana sha tsawon sati ɗaya ko sati 2 zuwa wata ɗaya, danganta dai ƙarfin matsalar mutum. Sai abin da ya shafi, 'yan uwa masu albarka, wato nau'i na huɗu, wato albabunaj. Babunaj shi ma yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wato wannan matsala ta jinnul ashik. Shi ma idan aka samu wannan turare, wannan idan aka same shi, za a sami babunaj, a haɗa shi da wasu wato mayuka da suka shafi wato kamar abin da ya shafi Binta Sudan, aka same ta, aka samu turaren miski, aka samu turaren Aisha da turaren wato wurt, da turaren wato Alfu Zahara, da turaren wato Du'a'ul Janna, aka haɗa su gabaki ɗaya, su ma za a tashi wato wannan gashi, an gan shi, wato jinnul ashik, an gan shi. Wannan idan mai wannan matsala ya shafa wannan, Allah dai kawai dai ya sa mu dace. Amma duk wata matsala ta shafi aljani, jinnul ashik ne, ko matsala ta shafi sihiri, sammu, biiznillahi ta'ala za a samu lafiya. Wannan shine mayukan da muka haɗa da wannan turarukan muka tashi wannan magani. Gashi nan, ilajil jami'i mashakil jinnil ashik alladhi yusabbabu adatu sirriya. Wato ko da a ce mutum ya taɓa aikata istimna'i ko kuma a'a, yana aikata istimna'i ne haɗe da wannan musiba ta wato shafa aljanu kuma jinnin ma ashiki, domin kun ji bayanan da muka yi a baya a satukan da suka gabata, mun yi bayani akan shi wannan jinin ashik ya fi kowanne aljani tasiri da haɗari a tattare da jikin ɗan adam. Wannan in Allah ya yarda za a samu natija ƙayyima akan wannan matsala, duk wani nau'i na aljani da izinin Allah. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne dai a taƙaice abubuwan da ya kamata mu yi bayani akan wato ilaj jinnil ashik. Sai kuma wannan turare, muna masa laƙabi da turaren madafa'u kulli shar. Wannan turare ne wanda duk wani nau'in sihiri, sammu, jinnil ashik, jinna ashika, matsalar istimna'i da aljani ya zo ya shiga jikin mutum namiji ko mace, sihiri ne, sammu, biiznillahi ta'ala za a riƙa turara shi sau biyu a rana. Shi kuma wannan turaruka ne muka haɗa sama da guda 40 muka tashi wannan turare. Sau biyu a rana ake turare. Kuma ko ba ka da wannan matsala, yana da kyau mutum ya yi amfani da shi. Sai kuma wannan, kun ga wannan sabulu ne, wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Wannan sabulu na matuƙar tasiri akan duk wani nau'in Shafa aljani ko duk wani nau'in jinnin ashik ne, jin aljani, duk wani nau'in dai aljani. Wannan sabulu ne wanda ake wanka da shi da ruwan ɗumi. Wannan abubuwa ne muka haɗa masu ƙarfin gaske muka tashi wannan sabulu. Duk wata matsala ta shafa aljani, sihiri, sammu, kaga namiji ya kasa sin aure, da an masa magana aure kun ɓata da shi, ko mace da an mata magana aure kaga ba ta so, kaga wani lokacin ma kuka wani namijin ko mace take, ko kuma ta kauce, ko kuma ta ga kawai ta tsani wanda yake mata wannan magana ta wato abin da ya shafi aure. In dai aka samu wannan sabulu, da izinin Allah za a samu waraka duk wasu nau'ukan matsaloli na sihiri ko sammu. Ga su gabaki ɗaya a dunƙule, 'yan uwa masu albarka. 'Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne maganin duk wata matsala ta jinnul ashik. In dai mutum ya nemi waɗannan abubuwan, bi'iznillahi ta'ala zai samu waraka duk wani nau'in ciwo da wato matsala ta istimna'i ko kuma matsala aljani da ya haddasa masa, da izinin Allah ta'ala. Yawwa, ana gani waɗannan su ne magungunan da bayanin da muka yi, abubuwan da idan mutum zai iya haɗawa, ga su nan mun karanta muku, sai ku nema ku haɗa da kanku. Idan mutum kuma yana son haɗaɗɗe, gashi kuma duk inda yake zai yi bayanin matsalolinsa. Idan a'a, wannan matsala ta istimna'i ce da yake ko take ta haddasa masa wannan jinnul ashik, da izinin Allah ta'ala za mu haɗa masa maganin istimna'in, wato masturbation, sannan kuma za mu haɗa masa maganin da ya shafi wannan matsala ta wato jinnul ashik. Ko duk inda yake za a tura masa maganinsa cikin aminci da izinin Allah. Wannan shi ne a taƙaice. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya ba mu lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya kare dukkan mu ɗan uwa musulmai maza da mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.